Najdad Studio, ku danna subscribe, kana ku taɓa ƙararrawa, ku yi like, share, comment, yadda da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu za a sanar da ku. Najdad Studio.
Daga cikin irin wannan halayyar, yanda na san ka da ƙwazo da ƙoƙari da mutunci, kuma yanda kake gaya min cewa ba fa komai ne fa, ko karkara da kake gani fa mutane suna son mutum, suna bibiyarsa fa, sun gane cewar fa mutumin kirki ne. Saboda idan mutumin banza ne fa, mutanen karkara fa sun sani, saboda haka ba za su riga su goya masa baya ba. Kai ɗin ai ni na san halin yaron, ba wai ban sani ba. To halinsa ne fa yasa gaba ɗaya fa ba su goyi bayansa ba, suka goyi bayanka. To kakkai amfani da wannan daman ka kawo wani abu wanda zai kawo maka matsala a rayuwarka.
So so ne, so so ne.
Ah, magaji, manyan gari. Magaji.
Ya guri Allah.
Eh, ba wani abu, ba wani abu, wallahi ba komai.
Daman ina so zan yi wata magana da kai.
Eh.
Idan kana so za ka yi mugun abu, mutum sai ya ƙoƙarin ya hana ka wannan abun. Me abin nan ke nufi kenan?
Ha, wanda duk ya hana ka kai mugun abu, ai ƙauna ka yake. Ai ina mai tabbatar maka ƙauna ce.
Shi Suwai ba tana so na.
Suwai ba kuma? To.
Malam Salula, Baka fita ba ne?
Hajjaji. Eh, yanzu kuma ai sai muka ka cibis da magaji.
Magaji.
Ya dai?
Me yasa ka farin ciki ne yau na ganka washar da kai haka?
Wallahi umma, ina cikin farin ciki yau sosai.
Wallahi baka ji daɗin da na ji ba ni ma a raina da ganka haka. To kaga dama ina da wani abu da nake so in gaya maka. Amma tunda Allah ya sa na same ka a wannan yanayin na farin ciki, ya kamata in sanar da kai. Abin da nake so da kai magaji, shawara ce. Tunda Allah ya sa siyasar nan mun fito kuma ka tsaya a cikinta kana yi. Abin da ya kamata masallaci idan lokacin sallah ya ka riƙa ɗan leƙawa, ana ɗan ganin ka a gurin. Wata 'yan rasuwa in ka ji an ce an yi da kai da abokanka su ɗan taka maka baya ka je, ɗan suna in ka ji ana yi ka leƙa ka ɗan yi hasafi. To wannan shine zai tabbatar da cewa ka fito ɗin kuma za a san kana yi.
Insha Allah.
Gaskiya ne, Hajjaji fa ta zo da magana. Ai wannan abin da ya dace kenan. Kuma ɗin ka ɗan samu 'yar hula, wannan gashin duk a riƙa rufe shi. Yawwa, yawwa, kuma sallah sahun gaba ya riƙa kusanta. Sannan ya riƙa ɗan bani kuɗi haka, duk wanda na haɗu da shi in ce ungo ɗan gidan Hajiya, ungo magaji ɗan gidan Hajiya. Sai ki ga al'amura sun tafi daidai.
A'a, Alkur'an baka da matsala.
Eh.
Zan ringa baka.
Na gode. Ai yayi wannan shawara ta yi.
To yanzu wai menene ya sa ka farin cikin nan?
Umma, ai in ana sallah ba a magana, amma dai ya kamata mu je daga cikin gaya miki. Dama ina da wani babban albashir da zan faɗa miki.
Hajiya, to ko ni ma zo da ne.
A'a, kai je ka kuma wannan zance ai na cikin gida ne.
Eh,
Ni da ubana ai za mu.
Yana da kyau.
So so ne, so so ne. So so ne.
Yawwa, dan Allah aiken ka zan yi.
Wajen wa?
Wurin masoyina mana.
Waye kuma sai
A'a, wanda baka ji ana labarin shi duk garin nan kowa ya ɗauka yana labarin sa ni da shi soyayyar mu kuwa. Ai ta baza gari.
To.
Haba kalla. Idan ka je masallaci shine yake fara zuwa sau farko sallah. Dan Allah ka taimaka ka miƙa masa wannan ka ce in ji Suwaiba. Kalla ka taimaka.
Insha Allah.
Kafa ka noƙe ta aljihu kalla.
Za a bayar. Allah ya
To kalla a taimaka a kai. To godiya ne.
Ya samu gurin zama ne, cire mini tantama, kare da in je ni in sha wuya ne. A cikinsu so, so, so ne ai gaskiya ne. Zaɓi na, ni dai zaɓi na ke ce, zance na gaskiya, ni ke Ke so a zuciya.
Saboda yanayin lokaci, idan kai akan lokaci.
Eh.
Wannan yake yi yanzu.
To menene? Ka gan shi ba? Mutumin da baya sallah. Menene alaƙar sallarsa da kuma gabar kai? Zan sallah. Na fasa. Kai dai jika, amma ni na fasa.
Wannan an ta san ma Allah, shi da Allah.
Suwaiba. Suwaiba ta aiko ni.
Sallah a masallacin da sallah.
Haruna.
Kau ka ƙyale ni.
Haruna.
Ya na ga ku jiya kuma. Ai bai kamata ba. Ka gani? In dai wancan yana wannan masallacin, kawai ni nutsuwa ce ba zan samu ba. To ƙara ma in haƙura da sallan in je wani gurin in yi.
To menene alaƙar gabar ku da yin sallah?
Ku je ku yi sallah. Kowa tasa za a karɓa.
Haruna.
Ba lalle sai na yi a nan ba.
Haruna, ba na son ka riga irin wannan abun. Me haka? Haruna! Haruna! Hai!
Sau, sau, sau. Ya haka kuma malam, ana ƙoƙarin shirin tada sallah, kana ƙoƙarin fita.
Wallahi ina da uzuri ne, zan ɗan zagaya bayi. Wallahi.
Ni ma na yi mamakin ganin sa. Gaskiya.
Malami sallah.
To, a haɗa kafaɗa. A daidaita sahu, a daidaita sahu.
Assalamu alaikum masoyina, daga Suwaiba abar ƙaunarka. Na rubuto wannan takardar ne domin na baka haƙuri akan abin da ya faru tsakanina da kai. Dama shawara ce, idan hakan ya ɓata maka rai to ina neman afuwarka. Daga masoyiyarka Suwaiba, Malam Bawa.
Ah, wannan ai dole ne. Ai dole ne, ai haƙuri ya zama dole. Kai, irin wannan leta haka. An yi jina nake kamar ɗan sarki. Amma abin da Malam Sallah ke gaya min gaskiya ne? Kai, ai sai na ƙara ɗan bitar wajen nan inda ta ce. Kai. Akan wani ya su ɗaɗo ne ya zo ya ga ina karanta wannan leta, gwara in shiga ɗaki.
Daga masoyiyarka Suwaiba, Malam Bawa.
Wallahi an ce Suwaiban nan na ji wani daɗi. Wayyo Allah daɗi. Kai, wannan ya kamata dole in tafi da ita gidan ƙunshe ta in sa ta ƙarshen fulo. Da dare yayi in ringa dubawa.
Shawiya ne a cikin su so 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 ne.
To, ai da muka rabu da kai, ni kaina ka banni ina ta tintintini, wai ita Hajiya me za ta yi da takardar boko? Amma ina komawa sai nake tambaya Hajiya, sai ta shaida min ashe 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 kansila take so ta tsaye da yaron nan.
Eh mana, ai na sani, ina da labari.
Kana da labari? Ka ce labari ya zo maka?
Sosai ma.
Kai Allah kiyaye ki Hajjaju, Hajjaju ta waje na. Ka labarin ta ya karaɗe kawai har ya zo binni.
Ƙwarai kuwa.
Hajiya ko binnin nan ta zo wallahi za a yi fama. A ka ce labari ya tadda kai. To yanzu abin da na to in ji kenan a ina muka tsaya. Saboda a har haɗa a har haɗa mu kuma bana Allah ya mana Allah zai na ɗagau. Ai shi ke nan kuma gwamnati za mu shiga.
Malam Salula, na gaya maka fa, shi fa harkar aiki da kake ganin ta, harka ce fa mai wahala. Ni fa gaskiya wannan al'amari fa ba zan iya yin sa ba. Saboda ta ya za a yi in ɗauki haƙƙin wani na ba wa wani? Shi fa magajin nan da kake gani, kwata-kwata fa ana ma fa zargi, ka ga gaba ɗaya ma fa bai ma fa ƙarasa sakandare ɗin ba, balle ma fa ya zana jarrabawa ƙarshe.
A'a, ta nake an rufe maganan nan. Yaron nan ɗan gidan Kulu mai ƙota ya cire wa haƙori, suka kore shi daga makaranta. Kuma duka aka ban maganan nan, yanzu kuma kai muka zo gurinka takardar nan a ba da ta. Dan tana tun mun gama da wannan magana kuma za ka dawo min da abu baya. Kawai a yi ungulu da kan zabo magana ta wuce. Yawwa, ai ni yanzu abin da nake jira da kai shine ungulu da kan zaɓen nan ka yi masa.
A kuma rattaba sunansa da na uwarsa. Kuma takarda daga sama haƙar ka cika masa ita dam da maki ka bani na ɗau hanya.
Malam Salula, na fa gaya maka ni a yanayin aikina gaskiya ina yin aikina ne tsakani da Allah. Ba ta yadda za a yi fa kuma ban ga dalilin da zai sa fa na ɗauki wani sakamako fa in bawa magaji ba alhalin fa bai zauna ya zana jarraba wannan ba. Bil haƙƙi da gaskiya fa. Ni fa yanayin aiki na gaskiya haka ne.
Wai kai duk maganar da muke yi yanzu ba shiga za ka yi ka ɗauko takardar kana nufin ba kai ba?
Bari in gaya maka wani abu. Shi fa sakamakon jarraba wannan yanzu yanda zamani ya canja ba fa a takarda ake ba da shi ba. Saboda haka turo shi ake yi ta kwamfuta. Saboda haka kaga kenan ko da na riga na ɗauka na baku gaba fa za ta tashi.
Kaga tun muna ce da juna wannan magana ta fice ko da an magana ku ce wani gaskiya gaskiya yanzu duniya gaskiya ake ci, ai kuɗi ake ci, ai in baka da kuɗi mutuwa za ka yi duk gaskiyarka. Yanzu ni abin da nake so da kai, kana so ka fito free ka gaya min cewar ba kai ba kuma ba za ka yi ba, haka ne?
Gaskiya dai da kamar wuya.
Magana kenan. To in ko maganar kenan ina mai tabbatar maka da cewa taka ce ta same ka. Billahi lazi sai ka bar gidan nan. Wallahi bari za ka yi tun farko ka fara tsigiya. Mai mana amfani za mu nemo mu saka. Ta yaya a gurin karɓar gidan nan ragi na nawa ne baka nema an maka ba? Eh? Ca nake nan ka kalamance hajiya ƙauli da ba'adi ya za a yi samu a yi maka ragi, aka yi maka ragin nan kuma nan shiga da fita aka yi ragin nan, yanzu mu zo da alfarma ka ce ba za ka yi ba. Ka san mun biyo ka 40,000 ɗin wancan shekara baka cika ba? Ka san da ita? Kana sana ko? Tam. To tanaji 40. Dan wallahi ina jin tashin tsakar dare.
Auren so ake wata.
An yi biki lafiya ƙalau, an kuma watse lafiya lau. Amarya ma kuma ta tare a gidanta lafiya ƙalau.
Fa'iza, kina da gaggawa. Kin kasa jira na. Gaggawa ta sa kin je kin yi auren da na tabbata ba farin ciki kike yi da shi ba.
Ana ga ƙura ana ga yaƙi.
Faiza yawo. Ina mai baki shawara, ki yi iyakacin gwagwarin ki, ki yanke dukkan alaƙa da ke tsakanin ki da shi, tunda yanzu dai kin san cewa ki riga kin yi aure.
Ba na son in zo in jefa yarinyar nan a cikin halin haƙula, in saka ta a cikin rayuwar da ba ita take so ba.
Yanzu za ki ga maganar da nake gani, za ki ga abubuwan da nake faɗe a kanki.
Ita Fa'izan nan ita kaɗai ce yarinya.
Ai yaba kyauta tukuici.
Auren so ake wata.
Ba a mai da hannun kyauta baya.
Idan na je na yi kuɗi na dawo gari, za ki kashe auren ki aure.
Bai faɗa min zai ƙara aure ba. Ban san waye auro wacce za ta kula min da 'yata ba.
Ta ba mama na bace.
Dakata da Allah, idan kin ga abin bai miki ba, in ba za ki iya zauna ba, abin da ya kaki ba za ki iya ba, ki shirya yanzu mai da ke gidanku, ba shi kenan ba.
Amma ku baka da adalci. Ɗaura auren mu a yau, a kawo ni a daren yau ka ce za ka mai da ni gida, baka da tausayi.
Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba.
Tsaya, na ce tsaya in fita daga motar nan.
Ah, me ya zafi haka?
Haka kawai in dinga shiga mota ana jijjiga ni sai ka ce injin markaɗe, gwara in sauka.
Ango, me ya fusata amaryar taka ne?
Korafinta akan motata ne.
Ikon Allah, ai ni ma mutanen unguwa ne suka wakilto ni in zo in yi musu godiya game da feshin maganin sauro da kake musu a duk lokacin da zaka fito.
Wani irin feshi kuma? Motata ce fa take bani matsala iri daban-daban. Na rasa yadda zan yi, duk ta fita daga raina.
Laifinka ne domin ka bar zahiri kana aiki da baɗini.
Ban gane ba.
Zahir injin oil.
Tabbas, Zahir injin oil shine ingantaccen man inji domin sabis ɗin ababen hawanku.
Ana samun Zahir injin oil a farashi mai rahusa. Muna da lita 1 domin ƙananan babura da masu ƙafa uku. Akwai lita 4 domin motoci manya da ƙanana.
Domin sari ko kuma siyan ɗaiɗai.
A tuntuɓi dilolinmu da shagunan sai da mai.
Ko a tuntuɓe mu a babban ofishinmu lamba 57E gidan Tasiu Kura, Ado Bayero Road, kasuwar Singa, Kano.
A tuntuɓi Alhaji Sani Adam a lambar waya 09041733940.
Yi amfani da Zahir injin oil, inji ya zauna lafiya.
Gaskiya abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni, abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni. Ya za a yi duk sanda ka kawo kaya a gidan nan sai ka kai mata ta zaɓi tukunna, sannan ni ka je ka kawo mun wa'annan, sai ka ce ni ma ba matar gidanka ba, saboda Allah da Annabi.
Dan Allah jiran.
Amma ke dai wallahi tallahi an yi girman banza.
Dole ki ce Dole ki ce haka mana.
An yi girman kobo. Tun ci gari gama ta zama babban kobo.
Dan Allah ni ku rufa min asiri. Yanzu a kayan Biz Classics har a koyar wanda za a zaɓa da wanda ba za a zaɓa ba, wanne ne mara kyau? Zaɓi ki darje. Zaɓi wanda yake so, ɗauki wanda ba kya so. Ah.
Ku nemi kamfanin Biz Classics domin ƙarin bayani a shafukan sada zumunta na Instagram, Facebook ko WhatsApp a Arewa Advert, ko a tuntuɓe mu kai tsaye a lambar waya 08022382200 ko hanzarta Biz Classics.
Na da fanfan yau kenan.
To kai me za ka yi da su?
Allahu akbar kabira, sai kun kwana kuna zaɓi. To ku nemi kayan Biz Classics.